Babban zaman taro na shugabannin ƙasashen AES. A bilbishin wannan taron na shugabannin ƙasashen AES, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janaral d'Armée Abdurrahman Tiani ya gana da 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Mali, inda suka tattauna akan matsaloli da dama da suka shahi ƙasar ta Nijar domin samo bakin zare na kyautata rayuwar al'umma. Ga shugaban 'yan Nijar da ke zaune a can Mali da ƙarin bayani kamar haka.
Allah Ubangiji shi ƙara muku dubun dubun fahimta bisa ga wannan gurin da kuka sa ga rayuwarku. Allah Ubangiji taimaka kuma ya ba da yawancin kwanaki, kuma Allah taimaka bisa ga wannan ƙudurin da kuke da shi. Kuma ba da ba haka nan, mu ɗan Nijar muna alfahari da Général Abdulrahman Tchiani bisa ga irin jan ƙoƙarin da kake nan kana yi bisa ga ƙasashen na uku da kuma ƙasarmu Nijar. Mun samu labarin mun ɗaga, ka ɗaga mana sunanmu da muke ƙasashen waje bisa ga yawon da kai na karkara karkarar nan. Wallahi mun ji daɗi bisa gaskiya, bisa ga 'yan Nijar sun ci gaba dare da rana suna maka alfahari kuma suna maka addu'a. Kuma ina fata 'yan Nijar duk inda suke, in sun kai sallah, su riƙa addu'a bisa ga yawancin kwanakinka da ƙara haɗin gwiwa ta kanan kana fata 'yan Nijar zan tsintsiya maɗarmin ki ɗaya. Muna fata alheri bisa ga haka nan. Ba da ba haka nan, muna muku jinjina ta musamman bisa ga irin jan ƙoƙarin da kanan kana yi da 'yan Nijar duka, kowa da ba kowa, ba mata ba maza, suna alfahari da kai. To kuma akwai wata ɗan bayani garan kaɗan bisa ga harkokin AES kenan. AES kenan, Niger, Mali, Burkina. Gaskiya ni président muna tare da 'yan Mali da 'yan Burkina, muna tattauna da juna. AES kenan muna son mu ganta a ƙasa. Ne ne talaka ka so shigar ta a ƙasa. Niger, in ɗan Niger ta so, don mu ba zama muke muna ɗan biɗa muna ɗan kewayawa. To ya kamata in ɗan Niger shigo Mali kada ci shi kuɗi, ka ana ci jikka 5, jikka 4 har jikka 10 su. Ɗan Mali ma muna tare da su ma su ce sun kai Niger ko Burkina sai ana ce su haka nan. To AES kenan talaka abin da ya buƙata shi gani a ƙasa. Muna fata wannan Allah Ubangiji shi ƙara mu ƙwarin gwiwa, ai muna wannan hawaye a shahin mu.
To yanzu kuma bari mu saurari jawabin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tiani ya yi kan halin da ƙasar Nijar ke ciki a yau da kuma ƙoƙarin da ake na samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sai mu saurare shi.
Tsakaninmu da Allah ne mun ka ɗauki wannan alkawari bisa kai ga mataki huɗu, gimshiƙi huɗu. Gimshiƙi na farko shine kawo tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu Nijar. Inda kun san abu ne da ya gurɓace, ba ƙasarmu Nijar ba, ƙasar Mali da kuke ciki da ƙasar Burkina da sauran ƙasashe duk dai na duniya. Amma namu shi ya yi ƙamari tun da shi an ka yi tallafi. Bayan wannan, gimshiƙi na biyu shine adalci cikin jagoranci da arzikin ƙasa ya komo ga 'yan ƙasa, ya komo ga Gimshiƙi na uku shine wadda za mu yi, tunda mu 'yan adam ne da hankali da ilimi da ƙarfi da basira, yaya za mu yi mu ci da kanmu da kanmu, ba sai mun je mun yi maula ba kamar wata hankali incin kanmu har zowanmu abincin bakinmu sai mun yi maula. Mene ne ya sa wannan? Waɗanda muke maulan wajensu ilimi sun ka yi mu, basira sun ka yi mu, ƙarfi sun ka yi mu? Ba su yi mu komi ba. Kenan mu tambayi kanmu me yasa ba mu iya ci da kanmu. Shi a gimshiƙi na uku wanda mun ka ce sai mun yi gwagwarmaya mun maido shi wadda 'yan ƙasa za su gane suna iya ci da kansu, ba sai sun yi maula ba. Nijar mai ƙoƙon bara, haka BBC ke gaya. Na huɗu shine mun ka ce 'yan lakwal, na ga shugabansu ya yi magana, da 'yan lakwal da likita, al'umma duka, ya za a yi a samu sauƙi wadda mutum in bai jin jikin shi ya tashi da kanshi ya je gidan likita ya biɗi magani, ba ya tsaya gida ba ya sassaƙo wata sabara nan, ya sassaƙo wani maɗaci yana magani tunda bai da ƙarfi zuwa. Wannan ginshiƙi huɗu da muka ce su za mu ba ƙarfi.
Kuma da yardar Allah, kowa yana gani, gimshiki huɗu waɗannan suna bisa hanya. Sai dai shi abu inda an kai shekara 100 da wani abu, ana maida ka kai walaƙaice kake, ba komi ba ne, kai banza ne, banza ma ta yi ka. Shekara guda ko shekara 2, Akwai wuya ta warware.
Ba su isa. Ba su isa.
Tunda wanda ni taɓa gayi ne, kulli ne an kai cikin ƙwaƙwalwar 'yan Nijar. Fiye da shekara 100 ana kulli. An yi ga kakinninmu, an yi musu kulli, an ka kawo ga uwayenmu, an yi musu kulli, an ka kawo gare mu. Duk waɗanda an nan suna cikin kulli wannan. Yaya ne za a yi kulli na walwale? Wanda ɗan Nijar ya san darajar kanshi, ya san ƙarhin shi, ya san basira da Allah ya ba shi, ya san mutunci da a tare da tarihin shi, ya tsaya ya yi gwagwarmaya ga kanshi. Ba kullum sai wani ya ja mai fansa ba. Mun ka ɗauki gimshiki na farko, yau sai dai mu ce alhamdulillah. Kun gani, kwanciyar hankali, babu ƙasar da ke cewa 100 bisa 100 tana da kwanciyar hankali. In ɗauka muku ɗan misali kaɗan, ƙasar Amerika ita ce ke aika soja ko ina ko su ce za su kawo kwanciyar hankali. Sun ƙirƙiro wata ƙungiya da suke ce ma Observatoire, kamar ƙungiya ce duk inda an kai kishin kai tana lisahawa. Tun shekara 1960 sun ka ƙirƙiro ta. Ba a taɓa lisaha ba an ka samu ƙasa ga mutum 15,000 da ake kashewa shekara duka cikin Amerika. Kuma ba yaƙi.